Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirinmu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke karanta sunayen Allah, muke fassara su, muke faɗin ma'anarsu, muke sauwaƙe ma masu saurare fahimtar su, ta yadda zaka fahimta sunayen Allah, ka ƙara sanin girma nai da fahimtar sunayen Allah, sannan ka san yadda zaka bauta mai da kowane suna. In kana addu'a ka kira wani sunan Allah, da zan ka san abin da kake kira, ka san abin da kake faɗi. Wannan shine shiri na 19, kuma za mu yi game da sunan Allah Al-Musawwiru. Shiri na 17 mun yi game da sunan Allah Al-Khaliqu, na 18 mun yi game da sunan Allah Al-Bari'u, wannan na 19 za mu yi game da Al-Musawwiru. Kamar yadda suka zo cikin suratul Hashr, Allah ya ce huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru. Allah shine al-khaliqu mai halitta, al-bari'u mai ƙaga halitta, al-musawwiru mai suranta ta yadda ya ga dama. Allah yanzu al-khaliqu shi yayi halitta, al-bari'u wannan halittar da ya ba wani wuri ya ganta yayi ta ba, al-musawwiru shi ya suranta ta, tunda an ce halitta gaba ɗaya akwai mutum, akwai aljani, akwai mala'ika, akwai sama, akwai ƙasa. Yanzu suranta ta ya yake so ta zama? Wannan halittar mutum yake son ta zama, ko kuma aljani ne ya halitta, ko sama ne ya halitta, ko ƙasa, ko ƙwaro ne? Shine al-musawwiru mai suranta ta. Kuma a mutanen misali a baƙi ne ya halitta, ko fari, ko dogo, ko gajere, ko mai cikakken halitta, ko mai tauyayyen halitta, duk shine al-musawwiru. Don haka al-musawwiru yana zuwa ne bayan bancin al-khaliqu. Mun ga wannan cikin wannan aya, huwallahu al-khaliqu al-bari'u sannan al-musawwiru. Haka Allah ya ce walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum. Haƙiƙa mun halicce ku sannan muka suranta ku. Bayan an samu halitta sannan sai a suranta. Kaga in ciki ya shiga wancan hadisin sai ya yi kwana 40 nutfatan thumma alaqatan mithla dhalika thumma mudghatan mithla dhalika, sannan aiko mala'iku, sannan sai a ce namiji ne ko mace ne, sai a fahimta mai arziki ne, shine thumma sawwarnakum. Haka Allah ya ce ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka, sai Allah ce fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Wata Allah da ya halicce ka ya daidaita ka, sannan kowace sura ya ga dama shi zai sa ka. Don haka sai a halicci wani da tsawo, wani gajere, wani fari, wani baki, wani kaza, wani kaza, wani kowa da abin da yadda Allah ya ga dama. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak, kowace sura Allah ya ga dama ita zai haɗa ka. Don wannan suran suna al-musawwir, sai Allah ya hana ɗauka hoto. Masu ɗauka hoto suna zana hoton mutane. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ashaddan nasi azaban yawmal qiyamati al-musawwiruna. Wanda suka fi kowa tsananin azaba ranar alkiyama su ma tunda Allah al-musawwiru, wanda suka zan su kuma al-musawwiruna, masu ɗauka su zana mutum, su zana tsuntsu, su zana. Don haka duk abin da ake zanawa haramun ne a zana abu mai rai. Ka je ka samu kawai ka tsaya ka zana, ka zana, wai ka iya zane ka fidda hoton mutum, ko ka fidda hoton tsuntsu, ko ka fidda hoton dabba. To wa'annan Annabi sun sai ce su ne mafi tsananin azaba, domin almusawwiruna. Cikin wani hadisi sai Annabi sun sai ce almudahuna li khalqillah, masu koyon halittar Allah. Allah ya yi mutum, kai ma ka je ka tsara ka hidda wani mutum, ka hidda wani dabba, ka fidda wani tsuntsu, kaga ka yi koyi da Allah. Don haka yaran ku da a primary da suke koyon zane, a sa su koyi zanen wani abu ba mutum ba, wani abu ba dabba ba, wani abu ba mai rai ba, su zana bishiya, su yi zanen gida, su yi zanen mota, su yi zane. Amma kan mutum ya je wai yana ƙarami yana koyon zanen mutum, yana hidda hanci, yana hidda baki, yana fidda ido. Sai Annabi sai ya ce wani zalunci kamar zahaba ya khluqu ka khalqi, wanda ya tafi yana halitta irin tawa, ni kaɗai ke irin wannan, bai kamata ka tafi haka nan. Mutum mutumi, masu yin mutum mutumi, a yi mutum, a yi mai ido, a yi mai hanci, a yi mai waye, statue na mutum a aje shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mafi wanda za a wa tsananin azaba ranar alkiyama. Domin me? Domin Allah shine almusawwiru. Allah shi ke sura abu, shi ke surantar da halittar da zai yi. Don haka yanzu sai mu kasance da shiri na 17 da na 18 da wannan na 19 sun gaya muna ma'ana alkhaliqu, albari'u, almusawwiru, kuma da suka zo jere a cikin Alqur'ani. Alkhaliqu shine na farko, domin shine wanda yayi halitta, shi ke halitta kowace irin halitta. Halitta na za ta iya kasancewa mutum ce, aljani ce, mala'ika ce, dabba ce, ƙwaro ne, tsuntsu ne, sama ne, ƙasa ne, kawai shine alkhaliqu, shi yayi halitta. Albari'u shi ya ƙage halittar, ba wanda ya ƙage ta sai shi. Almusawwiru shi ya suranta ta yadda yake so ta taho.
Ta zo sama ne ko ta zo ƙasa ko ta zo mutum ko ta zo aljan ko ta zo dabba ko baƙi ko fari ko dogo ko gajere. Kuma duk da Allah ya yi mutum ba zai iya canzawa ba, kuma wanda ya yi aljani ba zai iya canzawa ba. Allah da ya yi sama ko ƙasa ba za su iya canzawa ba. Kaga wannan sai ya nuna maka alaƙa wa'annan sunayen na farko. Don shi malamai suka ce ana kiran mutum khaliqu kaza, wanda ya halicci kaza, ana iya idafa, ana iya kira ne musawwiru kaza, kamar yadda annabi ya ce ashaddu nasi azaban yawmal qiyamati almusawwiruna. Amma albari'u ba a kiran kowa da haka, don babu albari'u, babu wanda ya kage abu, kowa gani yayi sannan yayi. A nan za mu dakata, sai mu haɗu a shiri na gaba mu ɗauki wani sunan Allah da yake nuna girma ne da ɗaukaka ta da zama ne mafi kyawun suna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.